Shago. Amma a nan alif shekara ta 2023, kamun ai zaɓe, a nan ne magana. Na ce ya kamata mutanen Zaria da Sabon Gari a zaɓe shi, a zaɓi Babawo. Ko ban yi magana a nan ba? Na ce saboda in an zaɓe su akwai yiwuwar su zamanto shugabannin majalisa, kuma hakan zai zamanto mana alhairi. To sai abin ya zamanto akasi. Da na ce a zaɓe shi a lokacin, a tambaye shi ko a tambaye na kusa da shi, wani abu saka bani? Ai mu tarbiyyar Shata ne. An gane ai. A halayya muna ɗaukan halayyar Shata ne. Duk mawaƙin duniya za ka same shi yana ƙin wanda ya ƙi bashi ne. Shi kuma Shata za ka same shi yana ƙin wanda ya raina shi ne. Duk wanda ka ga wani mawaƙi na mai zambo, to ka tabbaci haƙiƙar ya ƙi bashi wani abu ne tun a da har yanzu. Kafurul Ihshidi da Almutanabbi ya ringa zagin sa, la tashtari al-abdu illa wal asama'ahu, innal abida la anjasun manakidu, ma yakbidu mauta nafsun min nufusihim illa wa fi yadihi min natniha udu. Me yasa ya ƙi bashi kuɗi? Shi ko Shata ba kuɗin ka yake so ba. Idan kana son shi, kana mutunta shi, zai maka waƙa, zai girmama ka. Mu abin da muka ɗauka, idan mutum yana ƙaunar mu, ko ya faɗa ko bai faɗa ba, za mu mutunta shi. Idan abu zai zamanto na ci gaba a ƙasa, za mu yi promoting wannan. Amma kana taɓa mu, to ko Bush ne kai, ko Netanyahu, ko Trump, to sai mun taɓa ka. Me za ka mana? Ba dai ɗauri ba ne, ba dai harbi ba ne, ko a kashe ba shikenan ba. Shi ya tsokane ni, ni ban taɓa faɗa da shi ba. Cewa na yi an janye tallafin mai saboda an raina mu. Shi kuma ya ga cewa na yi an janye tallafin mai, na taɓa shugaban ƙasa, shi yana ɗan Zaria, bari ya gwaninta ya sa a kama ni. Shi ne dalilin maganar mu ai, ba wani abu ba, ba na biya bani ba. Alhaji Mamman Shata shi kaɗai ne mawaƙin da zai ma wanda yake ba abu kyauta. Yana baka kyauta ya maka kuma waƙa. Baban Mada a ƙarshen rayuwarsa babu abu a hannunsa, Shata ke mishi alheri. Amma duk duniya in Shata zai waƙa, kowace waƙa ce, in yana zaune a zaune yake, sai dai ɗora ɗaya kafa ɗaya kan ɗaya. Waƙar Sarkin Daura a zaune zai yi ta, waƙar Ɗan Kabo a zaune zai yi ta, waƙar Sardauna a zaune zai yi ta. Amma har ya rasu, gab da rasuwan shi, yana fara waƙar Baba Mamada da ya ce ya sha gogayya ɗan sama zai miƙe. Shi ke mishi alheri, amma shi kaɗai yake mawaƙa a tsaye saboda girmamawa, saboda ya mutunta shi. Mutunci ba abun wasa ba ne. Shata ne kaɗai ke da wannan. Zai mutunta ka dan kana mutunta shi, maka waƙa domin kana mutunta shi, ba dan kana wani abu ba. Kuma ka kira shi ka bashi abu ya ce baya so. Yar Aduwa ya rasu, amma matan Yar Aduwa duka biyu suna nan. Wasu daga cikin kwamishinonin Yar Aduwa suna nan. Lokacin da Alhaji Umaru Musa Yar'adua ya zama gwamnan Katsina, aka kira shi, aka kira Shata bayan an gama waƙa, an gama komai, kira Shata ya ce, "To Baba Shata, ka ba da sunan waɗanda za a ba kwamishinoni mutum uku, na baka dama. Garinku Musawa kai zaka kawo, zone ɗinku ɓangaren Karaɗo kai zaka kawo, kaza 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 kaza." Shata ya ce, "A'a, ba zan kawo kowa ba. In kawo su yi sata a ce Shata ya kawo barayi, ni babu ruwana. Ka je ka zaɓi wanda kaga ka amince da su, kai aiki da su. Amma ni abin da zan gaya maka, jihar Katsina na neman ci gaba, tana neman abu kaza, tana neman kaza, ka taimake mu, ka taimake mu, ka taimake mu, ka fitar da mu daga gorin da ake mana, ana ce mana mu ƙauyawa ne." Ya ce, "Na baka lafiya." Yar Aduwa da bakinsa ya gaya min wannan, ita ce haɗuwarsa da Shata na ƙarshe. To wannan ita ce ɗabi'ar da ya kamata a ɗauka. Ka yi abu domin an mutunta ka don Allah, ba wai don an ƙi baka wani abu ba. An gane Hausan ai.